Ina jin sai mu tsaya nan ko? Abu na ƙarshe shine abin da kun ka saba. Addu'o'i, ku yi ta addu'a ga talakawa arewacin Najeriya, Allah shi muna mahita. Yanzu dai ka san ba sai an faɗa ma talaka arewacin Najeriya cewa ana cikin matsala ba, shi da kai ne ya san bala'i ya kai bala'i, kuma babu maganin wannan bala'i sai an yi addu'a a yi aiki tare suka tahiya. A yi addu'a a roƙi Allah, kuma a sai hitila kwai. Musamman ya ta ishara, ina nufin bindiga, wallahi ka sai bindiga. Yanzu duk mai hankali arewacin Najeriya ya san wallahi duk abin da aka faɗi ya san ƙarya ta. Gwamnatin tarayya ta wa mutane ƙarya, gwamnatin jiha ta zo ta wa mutane ƙarya. Abin da ya faru jihar Sokoto kwanan baya na motoci da an kaso, muna yaba, muna roƙon Allah ya sa a yi aiki da su. Abin da an kai, an yi abin da ya dace, amma kusan inda matsala take, za a ba da motocin a yi aiki ko ba za a ba su ba? Gwamnoni nawa sun kaso motoci an haka su an ka aji? Kun yi ta gani ko ba ku ta gani ba? Sannan wallahi wannan matsala dole mu tashi tsaye, mazanmu da matanmu da sarakunanmu da 'yan siyasan mu, a haɗu wuri guda. Ba maganar jam'iyya ta ba, tsakaninku da Allah, yanzu da jam'iyyar gwamnati da 'yan adawa duk sun kawo mutane. Yanzu duk wutar da muka buɗa ma jam'iyyar gwamnati, muna cewa Bola Tinubu bai yi abin da ya dace ba, gwamnoni ba su yi abin da to su 'yan adawa sun yi abin da ya dace. Shi yasa na ce muku dukkan wajjata, illa dai kawai ka diba mai dama dama. Abin da ya samu ka son a kauda wani azzalumi, ko da wanda zai tahowa azzalumi na, yanzu kwatanta azzalumin da annan yana zalunci da azzalumin da aka sa ran ya taho, kamar kana kwatanta hakika na da zato. Ina fata ka fahimta. Don haka azzalumin da a sama a kare shi. Wato saƙo na abin da yake cewa ku yi duk yadda za a yi a ga cewa Bola Tinubu bai kai 12 na rana barar zaɓe. Wannan shi asa babu wani laɓe laɓe, babu wani abu. A Bola Tinubu ya zama kawai suna ne sori. In dai mutanen arewa sun ka sake zaɓen Bola Tinubu, akwai buƙatar Murtala Asada ya sake dawowa ya yi magana cewa jiha kaza tana cikin matsala? A'a, sai a ce jiki magayi. Yanzu dai kai ka san mutumin gabacin Sakkwato ya ɗau ƙuri'a ya jefa ma Bola Tinubu, wannan mutumin ya kamata a yi mai kabbarori guda huɗu. Mutumin Zamfara ya ɗauki ƙuri'a ya jefa ma Bola Tinubu, wannan mutumin ya kamata a tuhumi hankali ne. Kuna fahimta? Ku yi ta batun maganin masu rabon indomi da mallamai da za a ɗauko muku ga mallami na ko han baki, mu ba mu ga bambanci ba, sai a ce lalle babu bambanci, amma cikin aljihunka. Saboda wallahi duk mai imani arewacin Najeriya ya san abin da ka gudana, ko babu komi akwai buƙata a ce an samu canjin gwamnati, kuma Allah zai taimake mu, insha Allah za a samu sauyin gwamnati. Amma abin da muka roƙo, Allah ya sa su gyara. Na faɗa muku, ɗan siyasa bai jin ko wani sako in ba faɗuwa zaɓe ba. In yanzu Allah ya baka dama ka haɗu da Ahmad Ali, ga ka gashi kun ka gaisa, daga ce mai ranka daɗe, a ji tsoron Allah a kula mutanen Sabon Birni, ka ce mai ranka daɗe, ko 12 ba haka yanar zaɓe, sai ka ji gaba da ya waɗe ras. Kuna fahimta? Amma kai kana ce musu su ji Allah sun ka sani, labarin Allah suka ji, ba su ko san shi ba. Mafi yawan 'yan siyasa haka suke. To don haka abin da nika cewa, ya Allah muna roƙonka, duk mai son arewacin Najeriya ta samu zaman lahiya, Allah ka taimake shi ko ina yake. Ya Allah muna roƙonka, Allah, wannan gwamnati ta Bola Tinubu in za ta gyara ta yaƙi 'yan ta'adda, muna roƙon Allah ka taimake su. Ya Allah ka ba su nasara. Ya Allah, in ba su yaƙi, ya Allah muna roƙonka, duk wanda bai da nufin a yaƙi 'yan ta'adda, ya Allah muna roƙonka, in kujera gare kare ta. Ya Allah ka nuna mana kafin zaɓe, Allah ka ɗauke shi mun huta. Mu wallahi babban buƙatar mu sai dai in ba a samu ba to ya faɗi zaɓe, amma ba mu ko son a yi zaɓen da shi.